Alhamdulillah, kamar da kuka ji, wannan hukumar zakka da kwafi ta fara wannan aiki kwanakin baya ko shekaran jiya. To muna guri in Allah yarda za mu ci gaba kamar da aka saba. A madadin shugabannin wannan hukuma, da girma ciyaman Malam Ahmad Umar Kanoma da mai girma sakataren zartarwa Alhaji Habibu Balarabe, sun ce san da ku cewa insha Allah da kuka ga an taimaki wasu, in Allah ya yarda taimakon kuma zakka da kafi zai kai ga kowane ku insha Allah. Amma muna taimako, muna roƙon ku da wani abu guda. Don Allah ku yi haƙuri, ku ƙarasa haƙuri. Na farko, kuma ta shigo gidan ga yau, za mu ɗauki sunanta da adireshin ɗinta da lambar waya, ta jira mu, za mu kira ta in Allah yarda. Kuna ji ko? Kun san cewa mun aishi takardu shekaran jiya. Saurara, akwai takardu suna nan sun kai na kusan mutum 1000 suna nan cikin ofishi na aje. To ga ku yanzu kun ƙaru. Abinda mai girma sakatare ce sanar da ku cewa wannan tsari mun kasa shi ga shekara aƙalla sau uku, sau huɗu. Kuna ji? Duk wanda shigo yau za a ɗauki suna ne da adireshi ne, ya sa mana hannu da lambar waya inda za a gano shi. Daga yau ba mu sake an sawar takarda kuma sai bayan wata 4. Kuna jina? In sai mun sallame ku tukun, sannan mu ƙara gayyato wasu. Saboda haka nan kada wata yau an ɗauki sunanta ta zaka kira wata. Daga yau za mu ruhe sai mun sallame ku tukun. Ko wata ta saurara yadda muka saba kiran ku ga waya, za mu kira lamba ku insha Allah. Saboda haka nan in Allah yarda za mu kasa ku yadda za a yi aiki ya sauri. Ga daraktoci na abokan aiki da sauran ma'aikata za su kasa su ko kashi-kashi. Za a bi layi kowane ɓangare kowane ɓangare a ɗauki sunayen ku cikin sauƙi. Wanda za ka ɗauki suna ne an sallame shi. Za a ɗauki suna ne ya ba da takarda ta yi, sai mun kira shi ga waya. Asara, abin da muke roƙo gare ku, ku yi haƙuri mu kira ku. Na biyu, kusan kuɗin ka ba a can suke ba. Ku tama mu addu'a, Allah ya sa a same su. Amin. Inda Allah zai kama su, Allah ya kamo da su. Amin. Samu taimako ga 'yan kasuwa, mawadatan jiha, 'yan siyasa da kuma tallafin gwamnati. Allah ya bunguna mana alkhairai. Mu kuma mu raba muku arzuka insha Allah. Ina fata Allah ya haƙuri. A kada a yi kokori wa sunan kowa. Insha Allah za mu kira ku in Allah ya so. Saboda kana yanzu wai da ɓangare na hannun dama sai wanda suna kawo takardun su. Ina ji wayanda asara wayanda mun kai takardun su. To Allah su koma gida sai mun kira su. Wayanda muka gayyato yau, mun ba tallafin shekaran jiya na katihu. To akwai wanda muka dawo yau. Ku wayanda da muka tantance ku je za mu kira ku nan ba daɗewa ba. Ku kuma da manka da za a rubuta yau kuma za ku biyo layi, za mu ta yi har illa ma sha Allah zuwa na wata zuwa 4 za mu kira ku.
Allah shi yarda, Allah ta.
Za a
Waɗanda annan gehen su yi inuwa ga ta can.
Na gida za su kasa mu. Kuna ji? Za a kasa kashi za mu kasa kashi biyar. Wasu su yi wa ɓangare, wasu su yi yamma, wasu yi nan gaba, wasu a yana tsakiya. Kasu kashi biyar.
Aka su kashi biyar.
Ta ku gane insha Allah rabbi. Ku
Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani a tashar mota Bahassan TV. So kai tsaye muna daga nan Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara, inda mata daga sassa daban-daban suka bi layi domin karɓar takardunsu, wanda a sati na sama insha Allahu duk wanda aka karɓi takardunta za a bata tallafi na wannan hukuma da take badawa duk sati insha Allahu. Kamar yadda kuke gani dai kai tsaye daga Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara, inda mata daga sassa daban-daban suka shigo domin karɓar tallafi a wannan hukuma ta Zakka da Waƙafi da ke babban birnin jihar Zamfara. Kamar dai yadda kuke gani kai tsaye daga Zakka da Waƙafi a jihar Zamfara.
Maryam ina biyu. Ai shi ne na ce ita wagga yarinya sai ta jaye ki shiga. Ina Aisha? Aisha ma ni ka daga sallah ta ɓace.
Ke ne da ni da roba ta.
Amin mama.
Za ka zama
Amin mama.